Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
To littafin Bible ya ce Allah ya halicci wannan duniyar ne a kwana 6 na awowi 24 da muke da shi. Ya ce kwana 6 na awowi 24, wanda masu ilimin kimiyya suka ce wannan duniyan ba zai yiwu a can halicce ta a kwana 6 na awowi 24 ba. To scientists sun musa wannan bayani na Old Testament wanda aka yi Bible. To amma kaga dama Qur'ani bai ce wai a kwana 6 na awowi 24 da muke da shi bane. Saboda kalmar yawm aka yi amfani da shi a Qur'ani, wanda jillamsa shine ayyam. To fassarar kalmar guda biyu ne. Na farko na yawm shine kamar awowi 24 da muke da su. Sannan ɗaya kalmar yana nufin wato tsawon lokaci, wato kwanaki irin na gurin Ubangiji. Kuma su ma masu ilimin kimiyya da suka ci bayanin ba su musanta cewa an halicci duniya a kwana 6 na irin na gurin Ubangiji ba, wanda kwana ɗaya na gurin Ubangiji Allah shi kaɗai san tsawon awoyin da suke cikin wa'innan kwanan. To dangane da bayanin halitta kuwa, Qur'ani yana da ayoyi da dama da suka yi bayani. Na ce za mu yi bayani za mu jima, kuma lokaci ba zai ba mu dama ba, amma zan kawo misalai kaɗan. Dangane da bayanin da Qur'ani ya akan halitta, ya yi bayani da dama. Kuma bayanin da Qur'ani ya akan halitta a wancan lokacin ba mu ma da ilimin fahimtar wa'innan bayanan. Saboda lokacin da aka sauke Qur'ani shekaru 114 baya ba a san wa'innan abubuwan ba. Kamar misali, a yau da zaka tambayi scientist zai ce maka, to nan scientist ɗin zai ce maka da fari wannan duniyan da rana da wata suna dunkule ne wato a guri ɗaya. To sai aka zo aka samu dalilin rabewansu wato Big Bang, wanda shi ya haifar da galaxies da stars, planets da sun da sauran duniyoyinmu. Kuma wannan ilimin kimiyya ya gano shi ne tare da binciken malaman kimiyya wanda bai wuce shekaru 35 zuwa 40 baya ba, wanda suke kiransa wato Big Bang. To wannan abin da scientists suka gano shekaru 40 baya na yanayin faruwan duniya, to Qur'ani ya faɗa shekaru 114 baya a Suratul Anbiya sura na 21 aya na 30.
That awalam yara allazina kafaru.
Aka ce shin marasa imani ba su gani ne?
Anna samawati wal arda kanat ratkan fataknahuma.
A baya sama da ƙasa suna haɗe ne muka zo muka raba su. To a nan a dunkule Qur'ani ya yi bayani dangane da halittar duniya, ya ce da sama da ƙasa a haɗe suke, daga baya Allah ya zo ya raba su. To yanzu tinƙawan da ilimin kimiyya take yi na cewa akwai Big Bang, Qur'ani ya faɗa shekaru 114 baya. To kuma da a baya mun zaton wannan duniyar da muke rayuwa a ciki wato flat take. To sai a yan shekaru 100 baya wani wato malamin kimiyya ya binciko ya gane a 1577 lokacin da ya yi yunkurin zaga duniya, ya ce wannan duniyar shape ɗinsa spherical ne. Qur'ani ya faɗa shekaru 114 baya tuni a Suratul Naziya sura na 79 a sura na 30.
Wal arda ba'da zalika dahaha.
Qur'ani ya ce duniyar nan siffan kwai ne. Fassarar kalmar Larabci na da ha yana nufin buɗuwa, sannan ɗaya kalmar da ake faɗa wato duniya yana nufin kwai. Ba kai tsaye yana nufin kowane kwai ba, amma yana nufin kwai irin na ostrich. Kuma a yau mun tabbatar cewa duniya ba round bane kamar ƙwallo. Kuma an ka kalli kwan ostrich da kyau zaka ga geospherical ne in shape. To da a baya kafin ci gaban ilimin kimiyya wasu scientists suna musu suna cewa duniyar nan flat ne, amma Qur'ani tuni ya faɗa shekaru 114 baya. Haka da a baya ana zaton cewa wata haskensa ne na kansa. To sai ɗan shekaru 200 baya aka gano cewa hasken wata ba na kansa bane, wato wani haske ne wato wanda yake hasko shi daga wani guri. To tuni Qur'ani dama ya bayani haka shekaru 114 baya a Suratul Furqan sura na 25 aya na 61, ya ce Allah maɗaukaki ya yi halitta a sama sannan kuma ya saka wato fitila. Sai aka ce rana wanda yake da haske na kansa. Sai aka ambaci wata aka ce tana da hasken da take ara ko kuma yake hasko ta. Saboda wata an ce munir ko nur, wanda yake nufin aron haske ko kuma hasken da yake hasko. Shi kuma hasken rana da ya kasance na kansa ne ana kiran shi wahaj ko siraj, wato kaman torch, fitila mai haskawa, haskawa da ikon Allah, wanda yake tabbatar da hasken rana haske ne na kanshi. To domin ci gaba da sauraron ƙarshen wannan amsa, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.